Masu mu, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku subscribe channel ɗinmu mai albarka mai suna Hausa GTV ko kuma Hausa Global TV domin samun ƙwarin gwiwar turo muku videos masu muhimmanci irin waɗannan. Mun gode. 'Yan ISWAP sun yi garkuwa da ma'aikacin lafiya a jihar Borno. A wannan mako ne dai gwamnatin jihar Borno ta tabbatar da cewa 'yan ƙungiyar ISWAP sun sace wani ma'aikacin lafiya da yake bakin aikinsa a wani babban asibiti a wannan jiha ta Borno. A daidai ƙarfe 2:30 ne dai aka tabbatar da cewa dai wannan bawan Allah an yi garkuwa da shi kuma an tafi da shi, ba a san kuma inda yake ba a yanzu. Kwamishinar lafiya ta jihar Borno ta tabbatar da afkuwar lamarin ga kamfanin dillancin labarai na ƙasa, wato nan kenan, inda ta ce lamarin abin takaici ne matuƙa. A cewarta, ma'aikacin lafiyar da aka ɗauke na ɗaya daga cikin jajirtattun ma'aikata da suka rage suna wannan aiki na sadaukarwa a wannan yanki na jihar Borno. Ta ce ma'aikatar lafiyar za ta sanar da hukumomi da suke da ruwa da tsaki a rubuce kama wannan bawan Allah da aka yi. Kwamishiniyar lafiya ta kuma yi fatan Ubangiji Allah ya sa a saki wannan bawan Allah cikin lafiya, cikin ƙoshin lafiya, ba tare da an illata rayuwarsa ba. To kar ku manta dai, a ƙarshe dai ku danna mana subscribe ku kuma taɓa ƙararrawar sanarwa a wannan channel ɗin tamu mai albarka. Idan kuma Allah sa kun subscribe tun a baya, kar ku manta ku yi sharing bidiyon mu, domin haka ne ke ba mu ƙwarin gwiwa turo bidiyo da suka danganci al'amura na yau da gobe, wanda suka danganci siyasa da harkoki na kuɗaɗe da kuma sauransu. Mun gode.